Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, shi script wani abu ne da ake amfani da shi a lokacin da ake gudanar da ɗaukar shooting na fim ko kuma wasan kwaikwayo na gidan rediyo. Idan kuka saurari bayanin da na yi, za ku fahimci cewa babu wani fim ko kuma drama da zai iya kasancewa matuƙar babu script. Wannan shi ne dalilin da ya saka script yake da matuƙar amfani. Abin da ake buƙata kafin ka fara rubuta script shi ne labari, kuma ya danganta ne da irin yanayin labarinka da kuma yadda kake so fim ɗinka ya kasance. Saboda haka ku biyo ni domin ganin yadda za mu rubuta sabon script ɗinmu na fim ɗinmu mai fitowa. To abokai, yanzu sai ku nutsu, ku zuba ido domin ganin yadda za mu rubuta shi wannan script. Ga labarina a hannuna ta yadda zan ringa karantawa sannan kuma domin na san abin da zan rubuta a cikin script ɗina.
To, kamar yadda kuke gani, mun gama rubuta scene na farko, saboda haka yanzu za mu shiga zuwa scene na biyu.
To jama'a, a nan za mu bar ku, za mu yi sallama da ku, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin ganin abubuwan da za mu kawo muku. Kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.